Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 44. Ya Adam, dan Allah ka hana Mustapha zuwa gidan nan. Wallahi ba na son shi. Ba zan sake son kowa ba bayan Hammana. Ba zan so kowa ba bare ma Mustapha, wanda soyayyarsa ce ta sanya na kasa ganin soyayyar da Hammana yake min. Na tsani Mustapha dan shine sanadin bijirewa abbana. Duk da bai zuga ni ba kuma ya nusar da ni da in bi zaɓin iyayena, amma taurin kai da zugar sheɗan ta sa na ƙi masoyina. Auren Hammana ya ishe ni, ni na gama aure. Ba na son ganin sa, ba na son ganin fuskarsa. Ba zan aure sa ba, ba zan aure kowa ba. A bar ni da auren Hammana dan Allah. Kafin kowa ya magana, Usman da ke tsaye jikin bango ya sauke ajiyar zuciya, ya mika wa ya Sadiq da ke kusa da shi Faruk, sannan ya matsa kusa da ita ya tsugunna ya kamo hannun Ummul ɗin. Ita ma ɗago kai tai tana kallon sa cike da rauni da tsantsar nadamar illar rashin bin umarnin iyaye. Ta ce, "Ya Usman." Da sauri ya sa yatsa a kan lips ɗinta da suka yi jawur saboda kuka. A hankali ya ce, "Na sani ummuna, ki yi haƙuri, za mu yi duk da kike so, amma sai kin daina kukan nan, sai na daina ganin hawayenki." Kai ta ɗaga mai, sannan ya murmushi ya ce, "Yauwa ƙanwata, Allah miki albarka." Dukkanin suka amsa da amin. Mustapha kuwa ya kasa zaune, ya kasa tsaye, zuciyar shi ta kasa samun sukuni. Yana jin ba zai iya rayuwa in ba Ummul ba. Haka nan yayi ta fama da tunani da damuwa. Kullum sai ya kira wayar Aliyu ya ce ya kai ma Ummul su magana, amma idan Aliyu ya kawo sai ta ki karɓa. Shi ma wani lokacin baya kawowa, sai ya ce tana barci, dan shi ma baya son damuwarta. Faruk na da watanni 17, ya ƙara wayo da kyau. Yana yawansa ko ina, sannan Ummul ta yaye shi. Ummul da ya Usman ko kullum shakuwar su ƙara ƙarfi take. Inda yana gida bai fita ba, to suna tare a falon nan ne ko na Hajjajin. Ummul ba ta taɓa rasa wani abu ba, don ko da yaushe Usman na cikin tarairayarta da tambayar me take buƙata. In ko ya fita zai dawo to da tsarabar ta ce kala kala. Yanzu Faruk ya cika shekara 2 har ya shiga na uku ma. Wata ranar Juma'a da yamma, Abba da Dadi suka shigo falon Hajjajin, inda suka sami yaran nasu dukkaninsu suna tafira. Suna shiga, Faruk ya je gaban Abba da gudu ya taho yana "Oyoyo Abba." Cikin hafi Abban ya buɗe hannuwansa. Faruk ya faɗa ya ɗaga sa sama ya ce, "Sarkin wasa, ya aka yi ne?" Dadi ne ya murmushi ya sa hannu ya karɓe shi tare da cewa, "Zo nan in tafi da kai gidana." Wuri suka samu suka zauna. Bayan sun zauna ne ya Usman ne ya fara gaida su, suka amsa, sannan kowa ya miƙa tashi gaisuwar. Sai da su ma suka gaida Hajjaju, sannan Abba ya kalli Usman cikin kulawa ya ce, "Usman, na ji da wani abokina yana waya da yaransa, yana faɗa masu an kira shi an ce an fara saida admission form na NCE a nan FCET. Shine na ce in na same ku za mu yi shawara. Tunda kanwar ku ta ki maganar aure, ko za ku saya mata sai ta fara." Gyara zama Usman yayi, sannan ya ce, "To Abba, za mu yi shawara insha Allah. Za mu sanar da ku duk abin da muka yi. Mun gode." Dadi ya jinjina kai ya ce, "To Allah ya muku albarka." Dukkanin suka amsa da amin. Sannan suka ɗan taɓa fira, jimawa kaɗan suka tashi suka fita. Suna fita Ummul da zuciyarta ta fara bugawa tunda Abba ya fara magana. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita. Usman ma miƙe waye ya bi bayanta. Adam kuwa ya zuba masa idanu cike da tausayi yadda Usman ɗin yake fama da soyayyar ƙanwar tashi. Shi ko Usman yana shiga ya same ta zaune kan kujera. Ya sami gefen ta ya zauna a hankali, cikin tattausan lafazi ya ce, "Ummuna, me yasa sa Abba na fita kika taso kika baro gurin mutane kika zo nan ke kaɗai? Kin san bana son damuwar ki, kuma bana so ki ɓoye min komai." Ɗago kai ce tare da yin raura da idanu alamar za ta kuka. Murya na rawa ta ce, "Ya Usman, wallahi bana son karatun, na haƙura da komai a rayuwata. Zan zauna in dawwama ina yi wa Hamma Umar addu'a. Bana jin daɗin komai a rayuwata. Bani da wani sauran farin ciki da ya wuce in ga ina yi wa Hamma na addu'a. Dan Allah ka ce wa Abba bana son karatun wanda na yi a baya ma ya ishe ni. Ya yi haƙuri ya bar ni." Tana gamawa ta kwaɓe fuska za ta yi kuka. Da sauri ya sa hannu ya tallafo haɓarta, cikin tattausan lafazi ya ce, "Farin cikinki zai dawo, ba za mu dawwama cikin ƙuncin rayuwa ba. Ummuna, ki bani dama, ni Usman zan dawo da farin cikinki ta yadda Hamma na zai yi alfahari da ni." Lallashinta ya rinka yi da kalamai masu taushi da sanyaya zuciya. Ita ko Ummul sai ci gaba da zubda kwalla take tana ɗan narkewa. Da ƙyar ya samu ta haƙura, sannan ya ce, "Ba wanda zai kai ki makarantar nan, za mu yi zaman mu ko har sai ma Allah ya dawo mana da farin cikin mu ko?" Da kai ta amsa mai, sannan ta matso shi ta kwantar da kanta a kafaɗar shi. Numfashinta na fita a hankali. Tuni Usman ya fara zaucewa, a hankali ya kai hannu ya ɗan ture ta, sannan ya rumtse ido. Yana shafa kansa zuwa wuyansa, yana jin ƙaunarta na tsama ko ina na jikinsa.
Cikin sanyi ce, "Allah ya ɗaye ba." Kai ta ɗago ta zira mai ido cikin murmushi ta ce, "Ya Usman, ina son ka." Ido ya buɗe da sauri, sannan ya ƙara matsowa kusa da ita. A hankali ya ce, "Da gaske kina so na?" Kai ta gyaɗa mai tare da kaɗa harshe ta ce, "Eh mana, ina son ka." Kai ya juya cikin ƙarfin hali ya ce, "Allah ya ɗayyaba, ni ma ina son ki so na haƙiƙa. Ummi, ina son ki, zan aure ki mu reni Faruk da hannunmu. Ina son ki, ina sha'awar rayuwa da ke a ƙarƙashin inuwar aure bisa sunna. Ummu, ina son ki, zan dawo miki da farin cikin ki, ni ma ki tallafa wa rayuwata." Ido ta zazzaro tare da fuska tsuke cikin zub da ƙwalla, murya a tarke ta ce, "Na shiga ku ya Usman." Sai kuma ta miƙe da sauri ta gudu ɗakin ta ita da Ammi. A haka tasu firar ta watse a falon nan ne, inda ita ko nan ne duk ta ji abin da suke cewa dan tana cikin kicin ne. Shi ko anan ya zauna ya kasa tashi inda ya same ta. Sai lokacin sallar la'asar ya tashi tafiya masallaci. Sai ya shiga ɗakin nata dan ya san Ammi tana falo, tana falon Hajjaju. Yana shiga ya ɗago ta, ya sanya hannu ya shafa fuskar ta, ya kai yatsansa kan lips ɗinta. Ya lumshe idanuwansa da suka canza launi, sannan ya juya ya fice tare da cewa, "Ina son ki Ummu, so irin na aure. Ban sani ba ko ni ma za ki tsane ni kamar Hamma, sai ran da na mutu ki so ni." Yana fita ita ma tashi ce ta shige toilet. Wanka take yi tana kuka, ta rasa matsayin Usman a gare ta. Shi ke taya ta batun kar ta yi aure, yau kuma shi ke cewa zai aure ta. Mai sunanta in ta aure sa? Ta auri yaya, ta auri ƙani. Yau ya Usman ke mata zaurancen sai da hammanta ya rasu take son sa. A haka ta yi ta kokenta, sannan ta fito don yin sallah. Ranar wata Lahadi ne, Umar na kwance a cinyar Anta Halima da ta zo tun safe tana yi mata kitso. Aliyu ne ya shigo ya zauna gaban Umar ya ce, "Anti Umar, Dr. Bashir ya zo, yana falo yana jiranki." Kamar ba za ta amsa ba, sai da ta ɗau lokaci sannan ta ce, "Ina zuwa, ina Faruk fa?" Cikin jin daɗi Aliyu ya yar dariya ya ce, "Ai muna bal, yana ganin motar ya tafi da gudu, sai da ma na riƙe sa. Motar ta tsaya, yana fitowa na sake shi, ya tafi da gudu gurinsa." Anta Halima ce ta ɗanyi murmushi tare da cewa, "Ya gane shi kenan?" Sadiq ne da ke kwance kan kujera yana latsa wayarsa ya ce, "Ai Faruk, ko sau biyu ka zo gidan nan, a na uku sai ya nuna ya gane ka, balle Hamma Bashir da duk sati sai ya zo inda yana gari." Murmushi suka yi baki ɗaya, sannan ita kuma Ummul ɗin ta ɗauko hijabi ta saka ta fita. Zara ta same shi a ƙasan kafet ya buɗe ledar da ya zo da ita yana ɓarewa Faruk sweet ɗin da ya saba kawo masa. Salama ce ta samu guri ta zauna, sannan cikin nutsuwa ta ce, "Ina wuni?" Da fara ɗauke a fuskarsa ya ɗago kai ya ce, "Lafiya ƙalau Ummul Kairi, ya mutanen gida?" Kanta a ƙasa ta ce, "Suna lafiya." Shi ko Faruk cikin kici-kici ya sanya hannu ya ƙara ɗaukar sweet ɗin nasa, sannan ya miƙe cikin gwarancinsa na yaran ta ya ce, "Abba aye." Gaba ɗaya ya sa su dariya, har Umar ɗin sai da ta yi ɗanyen murmushi, balle Dr. Bashir da yake ƙirƙirawa, shi ko cikin gudu dip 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 da kuzari ya waje abinsa yana "Abba aye jo sweet." Cikin son yaron Dr. Bashir ya dawo da kallonsa ga Umar ya ce, "Wai me yasa ne? Me ya ce ne kai?" Ƙasa ta yi da kai a hankali ta ce, "Cewa yayi ba Ali." Dariya ya sanya ke ya ce, "Aliyu zai kai wa kenan?" Da kai ta amsa mai. Murmushi ya tare da sauke numfashi, sannan ya tashi ya koma kan kujera ya zauna. Ya daidaita natsuwarsa, sannan ya fuskanci Ummul cikin kulawa da wata irin murya da shi ma ya rasa inda ya samo ta. Ya fara magana. "Ummul Kairi, yau zuwa na yana da bambanci da kowane zuwa da nake yi, saboda wannan zuwan ina tafe da magana mai mahimmanci wadda ta daɗe a zuciyata tana hana ni sukuni." Tunda ya fara magana Ummul ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba mai tsanani. Shi ko bai gushe ba ya ci gaba. "Ki yi haƙuri, ki daure da ki saurari kalamaina. Sannan kuma zan baki lokaci da zaki tunani a kai. Amma dan Allah Ummul, kada ki sa damuwa a ranki akan abin da zaki ji. Sannan dan Allah ki tausashi zuciyarki, saboda kukanki yana ƙona man zuciya." Sai da ya ɗan yi shiru kamar mai tunani, sannan ya ce, "Ummul, ina son ki. Ina son ki zama uwar 'ya'yana. Ina sha'awar zama da ke a ƙarƙashin inuwar aure." Duk kalaman da yake yaƙi kallon Ummul ɗin. Ita ko tuni jikinta ya mutu, tunaninta ya tsaya cak, tana jin wani irin zafi a ranta. Katse ta yi da cewa, "Ki yi tunani akan maganata, zan dawo na ji amsata." Yana faɗin hakan ya miƙe jiki a mace, shi da kansa ya tuno abokinsa, a hakan ya fice. Ya bar ta tana ta share ƙwalla. Yana fita a farfajiyar gidan ya ga Usman da abokinsa Nuru cikin jin daɗi suka fara gaisawa. A nan Ummul ta fito daga falo ta wuce su. Tunda ta wuce Usman hankalinsa ya koma kanta.
Da yadda ya ganta ya tabbatar akwai matsala. Da haka suna yin sallama da Dr. Bashir, ya kalli abokin shi Nura ya ce, "Ka jira na ɗaki, ina zuwa." Bai jira amsar Nura ba, ya shige cikin gidan da sauri. A bakin ƙofar falo nan ne ya tsaya cike don abin da kunnensa ya jiyo mai ya hana shi ƙarasawa ciki. Ya jingina jikin ƙofar yana sauraron Ummul da ta faɗa cinyar Anta Halima tana cewa, "Ku gaya musu ba na son kowa, ba zan auri kowa ba, ba zan iya ba, don Allah ku ce su ƙyale ni." Ya Sadiq da ke kwance kan kujera ne ya miƙe zaune cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi ba na son wanda muna zaman mu zai zo ya tada hankalin yarinyar nan. Mutane ba su san damuwar mutum ba. Ke kuma Ummul, ai aure wajibi ne a gare ki. Zaman shekara 2 da wata 9 ya isa haka nan, dole ki yi aure kam." Sai kuma ya taso ya matso inda Ummul ɗin take, ya ɗago kanta ya ce, "Ƙyale shi ummuna, ki yi shiru kin ji?" Sannan ya miƙe zai fita. Usman da ke laɓe yana sauraron su, juyewa da sauri cikin ƙunar zuciya ya nufi ɓangaren su yana tafiya da ƙyar. A falo ya samu Nura da Adam suna firar bal, ya sallama ya faɗa kan kujera, ya fidda dogon tsaki ya limshe ido. Nura ne da ke kusa da shi ya dafa kafaɗar sai ce, "Abokina, ya aka yi ne?" Ɗago kai ya kalli Nuran, sannan mai da kallonsa ga Adam da ya zuba mai ido ya ce, "Wai dan Allah, ya zan yi ne? Me kuma yake shirin samuna? Wace irin rayuwa zan yi ne?" Adam cikin yanayin tausaya wa ɗan uwan nasa ya ce, "Wai tambayoyin nan na menene haka? Me aka yi maka ne?" Sai da ya riƙe ƙirji sannan ya ce, "Adam, wai Dr. Bashir ne ya ce wa Umar yana santa." Adam da shi ma ya ji bugun zuciyarsa ya ƙara ƙarfi ya ce, "Usman, dan Allah ka gaya wa Abba ko kuma ka bar ni in faɗa musu. Abban kana son kuma Umar. Insha Allahu na san nan da wata 2 Abba zai aura ma ita." Da sauri suka ɗago kai cikin sanyi don ganin wanda ya shigo. Ido suka zuba wa Daddy tare da shafa kai da sauri. Usman ya sauke kansa ƙasa. Adam kuma ya yunkura zai tashi, sai kuma ya koma ya zauna. Ganin shi ko Daddy ya saki labulen da ya ɗago ɗin ya juya ya fice. Ba tare da ya ce musu komai ba. Sai da suka tabbatar da ya tafi, Adam ya tashi leƙa sannan ya dawo ya zauna cikin zolaya ya ce, "Allah ya sa Daddy ya ji zancen da muka." Nura ya gyara zama cikin wasa ya ce, "Ba sai in fara kiran abokina da ango ba?" Dukan wasa Usman ya kai mai yana murmushi. Shi ko Daddy kai tsaye gidansa ya wuce, haka ya kwana da tunanin abin da ya ji yaran nasu na tattaunawa. Wannan ya sa gari na wayewa. Tunda suka fito daga masallaci suka ɗunguma ɓangaren Hajjaju. Samunta suka tana lazimi akan sallaya. Kanan hakan suka samu gefe ɗaya suka zauna har ta kai inda za ta tsaya. Ta ɗaga hannu sama ta yi adda suka shafa tare, sannan suka gaisa cikin so da ƙauna. Kallon su ta da alamar tambaya. Daddy ne ya sake tankwashe ƙafa ya fara magana cikin nutsuwa. Ya ce, "Ummi, jiya bayan na fita daga nan, sai na je ɓangaren yaran nan don zan aiki Adamu. To ina zuwa kunne na ji Adam yana ta roƙon Usman, wai ya bar shi ya faɗa mana yana son Ummul Khair." Da mamaki Hajjaji ke kallon su, shi ko Abba cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah. In haka ta kasance tabbas muna farin ciki. Dan na ji daɗin wannan magana sosai." Sannan ya mai da dubansa ga Hajjaji da ita ma da ganin ta kasan ta ji daɗin maganar. Ya ce, "Ummi, kin ji ko? Yanzu izinin ki kawai muke nema don aiwatar da abin da ya dace. Tunda dama ita Ummu ta ki kowa, kuma ina ga shakuwarsu da Usman za ta yi tasiri wurin sa ta amince da shi." Ita kuwa Hajjaji sun koyar da kai ta tana ɓoye ƙwallon da ta fito mata, wadda ta fito da manufofi biyu. Ta ce, "Na muku izini, ku yi duk abin da ya dace. Allah ya muku albarka, ya sa ƙudurinmu ya zamo alkhairi, amma a nemi yardar Umma, don yanzu ita ba budurwa ba ce. Ku ba ta dama ta yi zaɓin da ran take so, gudun kar a maimaita abin da ya faru a baya." Hada baki suka yi suka amsa da amin. Sannan Daddy ya kuma gyara zama tare da cewa, "Insha Allah ba za a maimaita abin da ya faru a baya ba, dan tabbas mun ga illar auren dole da illar auren cushe. Duk da muna da damar da za mu yi mata zaɓi, kuma mun mata, amma zuciyarta bata so ba. Gashi sai a ƙarshe rayuwar ta katse mana cikin nadama. Ita kuwa sanadin kafiyarta ta ɗauke farin cikin rayuwarta." Cikin sanyi Hajjaji ta ce, "Allah ya tsare na gaba." "Amin, amin, amin ya rabbil izzati," suka amsa a tare. Mazowa Abba ya sake yi kusa da ɗan uwansa ya ce, "Hussein, ina nema wa yaro na Usman auren yarinyar ka Ummul Khair." Hannun shi Daddy ya riko cikin jin daɗin yadda ɗan uwan nasa ke mai kara akan yaran su. Ya ce, "Na baku, na baku Ummul Khair bisa amana da ƙauna. Allah ya sanya a yi cikin sa'a, kuma Allah ya sanya alkhairinsa." Hajjaju da Abba suka amsa da amin. Haka suka ta tattauna yadda za su tsara. Daga ƙarshe Abba ya ɗauko wayarsa ya latsa ya sa a kunnensa. Usman da ke zaune kan sallah ya ji wayarsa na ƙara.
Ya mika hannu Adam da ke kan gado kwance ya sa hannu ya ɗau wayar ya miƙa mai. Da sauri Usman ya amsa kiran ya sa a kunne, ya rusuna kamar yana ganin mai kiran nasa. Ya ce, "Assalamu alaikum. Abba, ina kwana?" Adam da jin Usman ya ce Abba, ya miƙe daga kwanciyar da yake, ya zauna tsakiyar gadon. Ya zuba wa Usman ido wanda ya saurara yana jin abin da Abban ke faɗa. Yana jiran ƙarin bayani. "To," Usman ya ce, sannan ya sauke wayar. Ya kalli Adam ya ce, "Abba na kiran mu a falon Hajjaju." Daga haka ya tashi ya ajiye wayar ya fice. Cikin hafi ya ɗan ƙara tare da cewa "Yes", sannan ya sauko daga gadon ya fita cikin zumuɗi da addu'ar Allah ya sa abin da yake zato ne. A falo Hajjaju Usman ya yi sallama, suka amsa mai, ya samu ƙasa gefen Abba ya zauna, sannan Adam ma ya shigo ya samu gefen Daddy ya zauna. Usman ne ya fara gaida Hajjaju, sannan ya kuma gaida iyayen nasa, sannan Adam ma ya tashi gaisuwar, sai kuma suka saurara cikin nutsuwa. Abba ya fara magana da cewa, "Usman, ban ji daɗin yadda kuka ware mu kai da ɗan uwanka Adam kuke ɓoye damuwarku ku kaɗai ba. Duk da na yarda komai lokaci ne, kuma ga lokacin yayi, don haka ina so ka shaida, sannan ɗan uwanka ya shaida, kamar yadda mahaifiyata ta shaida dan ni mahaifinka na nema maka auren 'yar ɗan uwana Ummul Khairi." Sanyi da daɗi da faɗuwar gaba gabaki ɗaya suka ziyarci zuciyar Usman, da haka ya kasa jin komai da gane komai da suke faɗa. Abba ne ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi ta hanyar dafa kafaɗarsa ya ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kula da ɗan uwanka." Cikin nutsuwa da kwantar da kai ƙasa, Usman murya a sanye ya ce, "Daddy, na gode, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Sai kuma ya kai dubansa ga Adam da daɗi ya cika wa ciki, yana ta murmushi ya ce, "Adam, ka taya ni godiya gun Abba." Shi ko Adam washe baki yayi, kai ka ce shi aka yi kyautar matar. Ya ce, "Daddy, mun gode, Allah ya ƙara girma." Usman ya sake matsawa kusa da Abba ya yi ƙasa da murya cikin biyayya da ya ce, "Abba, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara arziki." "Amin, godiya gun Daddy." Sai kuma ya ɗan yi shiru kai kuma sunkuyarwa a hankali ya ci gaba da cewa, "Sannan ina so in nemi wata alfarma a gurin ku." Abba ne ya sa hannu ya shafa kan Usman ya ce, "A shirye muke mu samar maka da farin ciki, kada ka damu, ka faɗi duk abin da kake so, insha Allahu za mu yi maka, don ko muna da yaƙinin ba za ka nemi abin da ba za mu iya ba." Sauke ajiyar zuciya ya sannan murya na rawa ya ce, "Abba, dan Allah ku yi min alfarma, ku bani dama in nemi yardar Umma da kaina, kar a yi mata dole, a bari ta amince da ni da kanta. Daddy, ina so in ganta cikin farin ciki, sannan hakan shi zai bani damar ƙarasa kula da ita da yaro na cikin jin daɗi. Ina nufin za ta fi jin daɗi idan an yi komai da yardarta." Shiru ne ya ratsa falo na 'yan mintuna, sannan Daddy ya yi gyaran murya tare da cewa, "Usman, Allah ya maka albarka. Hakika wannan kalaman naka sun kai a yi maka uzuri kamar yadda ka buƙata, kuma hakan ya daɗa tabbatar mana da cewa kai ne kaɗai za ka iya dawo mata da farin cikinta. Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kulawa da iyalanka." "Amin," suka amsa, sannan Abban ya ce, "To, duk abin da zan ce daddyn ku ya faɗa, da haka in dai babu wata maganar sai ku je ku yi abin da za ku yi. Allah ya muku albarka, ya ji ƙanyayenku, ya kai haske a kabarinsa." Duka suka amsa da amin. Daddy ya ce, "To Adam, ka yi mana addu'a matashi." Daga haka taron ya tashi, kowanne zuciyar shi na cikin nishaɗi. Suna fita Adam ya kama hannun Usman ya ce, "Congrats, bros." Murmushi ya ce, "Na gode." Adam ya sake matse hannun Usman da ke riƙe a hannunsa ya ce, "Ni dai na so ka bari a yi auren nan, ka san yadda Ummul take, balle yanzu ya za a ce sai da amincewarta?" A hankali ya janye hannunsa ya shafa kansa, ya kalli Adam cikin lumshe ido da sauke sassanyen numfashi ya ce, "Adam, hakika ina son kasancewa da Ummul, ina son rayuwa da ita ƙarƙashin inuwar aure, amma ka sani a yanzu soyayya huɗu nake mata. Na farko, ina mata so irin na ma'abota soyayya da ƙauna, wanda Allah ne ya dasa min hakan a zuciyata. Na biyu, ina son Ummul soyayya ta yaya da ƙanwarsa. Na uku, ita ce abin da Hammana ya fi so da ƙauna, sannan ita ce ta fara haifa min ɗana jinina. Kaga waɗannan suke jana kuma suke bani tabbaci da ƙwarin gwiwar insha Allah zan yi nasarar samar mata farin ciki da ta rasa a baya." Ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa, "Zan jure duk wata damuwa akan haka. Na san burinka in samu farin ciki ne, amma ina so ka ci gaba da taya ni addu'a Allah ya sanya suna a zuciyar Ummu." Maganganun Usman ne suka kashe wa Adam jiki, ya sa hannu ya rungumo shi, suka rungume juna suka juya za su tafi ɓangaren su kenan. Muryar na ce ta tsaida su, suka juya inda take. Ita kuwa cikin jin daɗin ganin sa a hakan ta ce, 'Ya'yan Abba, me kuka samu, me muka samu ne? Na gan ku a cikin nishaɗi. Ƙasa suka yi suka tsugunna a tare suka ce mata, "Ina kwana?" Ami ce ta amsa da lafiya lau. Kasancewar in dai Ami na guri nan ne ba ta amsa gaisuwar da za a yi daga farko. Sannan kuma suka sake gaida nan ne ta amsa cikin sakin fuska. Ta ce, "Ku je abinku, mu ma za mu gaida mai sunan Ummul ne." Da haka suka shige, su kuma suka kama hanyar ɓangaren su. Duk da za su shige ne Usman ya saki hannun Adam da ya riƙo. Ya ce, "Kaga, jika, ni ba zan iya komai ba sai na dubo Nur Hayati da my son." Dariya Adam ya sanya har da riƙe ciki. Shi ko Usman ko kallo bai ishe sa ba, ya juya ya tafiyarsa. Hargowar Faruk ya jiyo tun kafin ya shigo, yana ƙarasowa ya sauke idanuwansa akan Ummul da ke zaune a bakin gado. Riƙe da rigar Faruk a hannu, ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Inda take kallo shi ma ya kalla. Faruk ne tsaye ya makale kafaɗa, ya turo baki gaba yana zare ido. Abin nasu dariya ya so bashi, amma saboda gudun rigimar Ummul ya ɓoye dariyar. Ya zauna bakin gadon kusa da Ummul ya ce, "Me ya haɗa ku ne?" Kafin ta magana, Faruk ya taho ya faɗa jikin Usman ya ce, "Abi, imma ne." Ƙara rungume shi a jikinsa ya ce, "Ummuna, menene wai?" Ita ma ƙara shagwaɓe fuskar ta ce, "Tun ɗazu kowane kaya na ɗauko sai ya gudu ya ce ba shi ba ne, har na gaji wallahi." Murmushi Usman ya yana jinjina aikin gaban shi na rarrashin 'yan shagwaɓa biyu. Sannan ya sa hannu ya karɓi rigar daga hannun Ummul ya ce, "Yaron kirki, yi haƙuri ka sa wannan yanzu, an jima kaɗan sai in canza maka wasu ko?" Ɗaga kai ya ce cikin gwaranci, "Ambuma." Hannu Usman ya miƙo ya maƙale yatsu biyu ya ce, "I." Ako dariya Faruk ya saka, sannan ya sa yatsan tsakanin na abin nasa ya raba yatsan da Usman ɗin ya haɗa. Sannan ya miƙa mai, Usman ɗin ya saka mai rigar, ya juya ya fice da gudu. Ido suka raka shi da shi, sannan Ummul ta sauke ajiyar zuciya ta yi ƙasa da kai, ta ce, "Ina kwana?" Ido ya zuba mata na tsawon 20 second, sannan ya ce, "Wa ce miki haka ake gaida masoyi?" An turo baki ce ta turo lips ɗin ta gaba, ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Cikin zafin nama ya riƙo hannunta, abin da ya ji ne ya ratsa dukkan sassan jikinsa, ya sa ya yi saurin sakin hannun nata, ita ko ta ci gaba da tafiya. Ganin hakan ya dafe ƙirjinsa da hannunsa ɗaya ya ce, "Wash." Da sauri ta jiyo ta dawo kusa da shi, ta zauna ta ɗora hannunta akan nasa, ta yi da idanu kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ya Usman, me ke damun ka? Ƙirjin ko?" Zame hannunta yi daga nashi ya ce, "Soyayyar kice take damuna Ummul, soyayyar kice take son min illa a zuciyata da jikina." Yanda ya kafe ta da idanuwansa masu zuba kasala ya sa ta ƙasa da kai ta maraice fuska. Cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah ka daina man haka, kaga ka ban tsoro, na zaci ciwo kake ji." Murmushi ya cikin jin daɗi tare da yi mata wani salon kallo mai cike da ƙauna, sannan ya ce, "Ummuna, ba kya so in ji ciwon ne?" Da kai ta amsa mai alamar i, sannan ta tashi za ta fice. Da sauri ya taso ya sha gabanta, ita kuwa ta rinka yin baya-baya har ta isa jikin gini. Ido ya tsira mata cikin laso lips ɗinsa, murya can ƙasa ya ce, "Ina son ki, so mai tarin yawa. Ina son rayuwa da ke da Faruk na wuri ɗaya. Ki ji ƙaina, ki tausaya mata zurin yayanki Ummu. Na gaji da zama ba mata. Na mutsa da yin aure, ki tausaya min ni da Faruk. Kar mu yi maraici biyu. Ba hammana, ke ma kuma ki nesa da mu. Ba za mu ji daɗin rayuwa ba." Ƙara matsowa kusa da ita cikin yin ƙasa da murya ce, "Ummuna, ina son aure wallahi. Na fa gaji da zaman gida. Ina son mace kusa da ni. Haƙuri na ya fara gazawa. Ki yi haƙuri ki yarda da ni, ki bani dama zan dawo miki da farin cikin ki, kin ji Ummuna?" Rabawa ta ta gefen shi cikin jin tsananin kunya da tsoron ya Usman ɗin. Dan ta lura bai da sauƙi, ficewa ta ta bar shi a ɗakin. Shi ko murmushi ya miƙe ya fice. A ranar bayan ya tashi daga aiki, kai tsaye ya wuce Ahlul Bait Communication. Ya siyo wa Ummul ɗin shi waya kira iPhone 6. Sannan ya nufi gida yana jin farin ciki sosai a ransa. Dan ya tabbatar ta wayar zai ƙara samun damar isar da saƙonnin soyayyarsa.